Kana ganin abu ne da zai haddasa maslaha ko dai akwai matsala idan aka yi ta wannan zanga-zanga?
Cikin maganganun da na ji da yawa suna faɗa cewa daga cikin dalilin su na yin zanga-zanga a saboda constitution ya ba su dama na yin zanga-zanga. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma kasancewar su musulmi, constitution na Najeriya yanda ya ba da dama kana iya zaɓar addinin da ka ga dama, wanda zaɓar addini shine yin ridda, ka fita daga addinin musulunci ka koma zuwa wani addini. Dala da constitution ya ba da damar kana iya zaɓar wani addini, me yasa ba su fita daga addinin musulunci ba sun zaɓi wani addini? Me yasa suka ƙi ridda suka zauna a musulunci? So abin da mu muke cewa wato shine la'akari da duk malaman da suke cewa kada a yi, suna cewa ne kada a yi saboda ba wanda ya isa ya faɗa maka in an yi me zai faru. La'akari da matsala ta faru nan da can da can da can, shi yasa ka ga malamai suna ta kiraye kiraye cewa kada a yi. Ita wannan tsarin, kamar yadda aka faɗa, muna rayuwa ne akan lalura, amma da ba dan lalura ba ya kamata mu rayu ne akan Qur'ani da Sunna.
Wasu za su ce kamar tun da dai kuna kallon amfani da shi tsarin mulkin abu ne na larura, me yasa ba za ku karɓi ita zanga-zanga a matsayin larura ɗin ba, tunda hanya ce ta tsarin mulkin demokaradiyya ta neman 'yanci?
To ai ababe ne guda biyu ake haɗawa. Yanzu misali waɗanda suka ɗauko tsarin nan suka kawo. Malam Zaharaddini, ka san dole sai an yi la'akari da waje da hali da lokaci. Kai yanzu kana zaune a ƙasashen Turai. Su da suka ɗauko tsarin nan asali waɗanda ba musulmi ba ne. Ta fuskar kiyaye doka ko da ba ta Allah ba da tsari tsakaninka da Allah, da mutanen da ke rayuwa a ƙasar Turai da mutanen mu da ke rayuwa a nahiya ta Afirka, dan Allah suwa suka fi mutunta doka?
Kamar malam, akwai wasu nasoshi haka na addini da suka ƙoƙarar suka ce kada a yi zanga-zangar nan, ko dai fahimta ce da fassara?
Yanzu ka ga wannan littafin Fi Riyadit Tafsir ne na Shehu Ibrahim Inyass. Lokacin da ya zo, yanzu abin da ya sa na ɗauko wannan, zan fara maka daga ɓangaren 'yan uwanmu 'yan ɗariƙu. Da ya zo cikin Suratul Ra'adi a mujalladi na 3 a shafi na wato a 231, lokacin da yake fassara cewa yana daga cikin fitina, sai yake cewa minal fitnati, yana daga cikin fitina manya amurun nasa, wanda zai zo ya umarci mutane bi mukhalafati daula, da saba wa daula. Sai ya ce walau kana daulatu zalima, ko da ko daular azzalima ce, ka zo ka yi abin da zaka tunzura 'yan ƙasa a hau rigima, ƙasa ta hautsi ne. Sai ya ce li anna hadha yusiru littirabati, domin wannan zai haifar da yamutsi, wa yusiru fitan, ya tayar da fitina.
Kamar yanzu ana ganin kamar ana ma maganar an baku naira miliyan 16 16 ne haka aka ce, saboda ku zo ku gaya wa ya cewa ya baka dariya, ku gaya wa mabiya cewa kar a yi zanga-zangar nan, ku dinga kawo hujjoji na addini, ku ɗora ƙasar da ba akan addini take tafiya ba, amma a kawo nasoshi na addini a tafiyar da ita misali, saboda dai kar a yi zanga-zanga.
Shin yanzu Shehu Ibrahim ya zai rubuta wannan a tafsirin shi kafin ya bar duniya? Shi ma gwamnatin tarayya zama da shi ta bashi wani abu?
Yunkurin yin zanga-zanga ta tsadar rayuwa ko kuma domin nuna adawa da tsadar rayuwa a sassa daban-daban na Najeriya da wasu matasa ke shirin yi na ci gaba da fuskantar martani daga ɓangarori daban-daban. Waɗanda aka fi wato yin bayani a kansu ko kuma magana a kansu su ne malamai, da wasu ke cewa malamai suna wato goyon bayan gwamnati, yayin da wasu kuma suke da wani ra'ayi na daban. To domin jin martanin ɓangaren malamai ɗin ne muka samu bakuncin Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, ɗaya daga cikin fitattun malamai a arewacin Najeriya. Sheikh, barka da shigowa wannan tattaunawa.
Malam Zahraddin, ina maka gaisuwa ta addinin musulunci da 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. To kai tsaye, kamar mecece matsayarka ne akan ita wannan zanga-zanga?
To wallahi Malam Zahraddin, farko dai bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi aw iqtada bi hadihi ila mil jaza. A ‘yan uwa masu sauraron mu da kallon mu, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A Malam Zaharaddini, matsayata Bai wuce kasancewa ta musulmi, idan abu ya taso, matsayin da musulunci ke ɗauka akan abu shine matsaya ta lokacin da duk wani abu ya taso. So yanzu ya danganta yanzu cikin tattaunawar a fahimci matsayata a yi ko kar a yi, da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala zai bayyana a ciki.
Mutane daban-daban daga ɓangarori daban-daban sun bayyana ra'ayinsu. Ya kake kallon gaba ɗaya wato takaddamar da ake yi ta fatar baki kan ita wannan zanga-zanga?
To, abu na farko da ya kamata mu yadda da shi a babin adalci, na farko dole mu yadda cewa da gaske ne ana cikin matsala. Kuma da gaske ne al'amura na rayuwa suna caccanjawa, suna jirkitawa. Dole mu yadda mutum mu aminta da wannan. So amma lokacin da aka shiga cikin matsala ɗin, shin matakan da wasu ke tunanin a ɗauka ɗin irin wannan, shin yana iya zama shi ne mafita ko zai ƙara jefa mutane cikin matsala bayan matsalar da ake ciki? Shi ne yanzu abin tambaya. Shin matakin da ake ganin za a ɗauka yanzu yana iya zama mafita ko zai ƙara jefa mutane cikin matsala bayan matsalar da ake ciki yanzu? Shi ne abin da ya kamata a duba yanzu.
Kana ganin abu ne da zai haddasa maslaha ko dai akwai matsala idan aka yi ta wannan zanga-zanga?
To, na farko dai Malam Zaharaddini, cikin maganganun da na ji da yawa suna faɗa cewa daga cikin dalilin su na yin zanga-zanga saboda constitution ya ba su dama na yin zanga-zanga. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma kasancewar su musulmi, constitution na Najeriya yayin da ya ba da dama kana iya zaɓar addinin da ka ga dama, wanda zaɓar addini shine yin ridda, ka fita daga addinin musulunci ka koma zuwa wani addini. Dala da constitution ya ba da damar kana iya zaɓar wani addini, me yasa ba su fita daga addinin musulunci ba sun zaɓi wani addini? Me yasa suka ƙi ridda suka zauna a musulunci? Me yasa? So wannan cewa constitution ya ba da dama, ma dama wannan abin a ma'auni na addini ba daidai ba ne, bai sa damar da constitution ta bayar har a gurin Allah wannan abin ya zama daidai ne. In kuma suna ganin saboda constitution ya ba da dama kuma suna musulmi shine dalilin su, da constitution ya ba da dama kana da daman canja addini, me yasa ba su ridda daga musulunci sun koma wani addini ba suka zauna a ciki? Constitution ya ba da dama ai. So abinda mu muke cewa wato shine la'akari da duk malaman da suke cewa kada a yi, suna cewa ne kada a yi saboda ba wanda ya isa ya faɗa maka in an yi me zai faru. La'akari da matsala ta faru nan da can da can da can, shi yasa ka ga malamai suna ta kiraye kiraye cewa kada a yi. Idan kana so in baka misalai yanzu, sai in baka misalai a kansu.
Waɗanda suke cewar ya kamata ku malamai ku raba zanga-zanga da kuma batun addini, suna dogaro ne da cewa kundin tsarin mulki, kamar da kai magana, ya yi tanadin zanga-zanga nan, shine ma ita ce suke cewa gishirin dimokuraɗiyya. To kamar suna cewa abin da ya kamata ku malamai ku fara yaƙa idan har kuna son kar a yi zanga-zanga shine gaba ɗaya a daina ma amfani da tsarin mulki, a koma ana shari'ar musulunci, a lokacin ne shine za a yi amfani da wannan.
Shine na ce maka ai kundin tsarin mulki ya ba da daman kana iya zaɓen duk addinin da ka ga dama. Me yasa ba su yi ridda daga musulunci sun koma wani addini ba? Yadda su da cewa su musulmi ne, to dole su tsaya tsarin addinin musuluncin shi za a bi, ko da constitution ya ba da dama, ma dama ka yarda cewa kai musulmin ne. In kuma mutum ya riga ya fice daga ciki ya yi gaba, to kaga wannan zaɓin sa ne, wannan kenan. Saboda haka a ita wannan tsarin, kamar yadda aka faɗa, muna rayuwa ne akan lalura, amma da ba dan lalura ba ya kamata mu rayu ne akan Qur'ani da Sunna. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Sana abu na biyu, shin idan za a kawo tsarin shari'ar musulunci, malamai ne kaɗai za su iya kawo shari'ar musulunci ta tabbata ko sai da goyon bayan mutanen gari? Ka ɗauki misalin jihar Kano yanzu, wanda 90% kana iya cewa ko da biyar adadinta musulmi ne. Sanda aka ɗauko ana ƙoƙarin a tsarkake jihar Kano daga ɓannar da ake ganin ta saba ma addini, wasu ne waɗanda ba musulmi ba daga waje suka zo suna faɗa da abin da yake tsari ne na addini, ko musulmin da ke cikin gida su suke faɗa da tsarin addini? So wannan maganar da suke yi magana ce kawai suke yi.
Wannan kenan.
Wasu za su ce kamar tun da dai kuna kallon amfani da shi tsarin mulkin abu ne na larura, me yasa ba za ku karɓi ita zanga-zanga a matsayin larura ɗin ba, tunda hanya ce ta tsarin mulkin demokaradiyya ta neman 'yanci?
To ai ababe ne guda biyu ake haɗawa. Yanzu misali, waɗanda suka ɗauko tsarin nan suka kawo. Malam Zaharaddini, ka san dole sai an yi la'akari da waje da hali da lokaci. Kai yanzu kana zaune a ƙasashen Turai. Su da suka ɗauko tsarin nan asali waɗanda ba musulmi ba ne. Ta fuskar kiyaye doka, ko da ba ta Allah ba, da tsari, tsakaninka da Allah, da mutanen da ke rayuwa a ƙasar Turai da mutanen mu da ke rayuwa a nahiya ta Afirka, dan Allah suwa suka fi mutunta doka?
Dama abin da wasu suke cewa shine, maimakon ku ce kar a yi zanga-zangar, me zai hana ku nuna su matasan nan cewa idan sun je zanga-zanga su nemi 'yancin su, amma kuma kada su taɓa kayan wani, kada su wuce gona da iri misali?
Ba zai ma yiwu ba. Bari in faɗa maka, ka san akan fito zanga-zanga da sunan cewa za a kare annabi, ƙarshe kenan. Kwana-kwanan nan ai kaga abin da ya faru a Sokoto akan matsalar Debora. Zanga-zanga aka fito fa da sunan an taɓa mutuncin annabi, za a bashi kariya, amma sai an fige daga ƙarshe an taɓa kayan jama'a. To al'ummar da a cikinta annabi ma akan shiga rigarsa a ɗibi kayan jama'a, yaushe muke da amincin cewa a irin wannan yanayin wai wani abu ba zai faru ba? Annabi fa ake magana fa, annabi fa ake magana, amma sai wasu sun shiga rigar manzon Allah da sunan kare mutuncin shi sun ɗibi kayan jama'a. Ɗaya kenan. Na biyu, yanzu ni ina zaune a jihar Kaduna. Jihar Kaduna mun san daga maganar lokacin da maganar shari'a ta taso, daga sunan zanga-zanga ne aka ba wani ɓangare su zo su yi zanga-zanga. Daga zanga-zanga rigima ta ɓarke, faɗan addini ya ɓarke, aka kashe adadi na mutanen da ba wanda ya san adadin da aka kashe. Daga maganan zanga-zangan nan 2011, rigiman zanga-zangar siyasa aka fara, daga nan ta juye ta koma ta zama addini, da Zonkwa da ina da ina ne aka karkashe wasu mutane. So abin da ake cewa, duk Najeriya, na rantse maka da Allah, babu wani mutum da yake da tabbacin cewa zai baka tabbacin cewa idan an yi za a wanye lafiya. Kawai mu muna so yanzu ita gwamnati da ta ba da dama tsarin kundin tsarin mulki a ƙasashen da nan ne wannan tsarin ya faru, su bi tajriba yau da gobe an shayi su yi a tashi lafiya. Mu kuma nan in an yi guda ta 10, da ƙyar za ka samu biyu a yi a gama lafiya, takwas in an yi ba a gama lafiya. A tsarin musulunci, ko abu yana da amfani, idan cutarwarsa ta fi amfaninsa yawa, haƙura ake da amfanin. Maganar da nake yi, shin an sha yin zanga-zanga da sunan an taɓa mutuncin annabi, an fito za a kare shi, mutane su shiga ɗibar kayan mutane, ko ba a sha yi ba? To waɗanda za su shiga rigar annabi su koma ɗiba kayan jama'a, yaushe rigar da bata kai ta annabi kima ba muke da tabbacin cewa ba za a shiga ba abin ya juye koma wani abu? Wannan ita ce maganar da muke.
To, Malam, ka yi maganar musulunci a nan wurin, kamar wasu za su so su ji kamar menene ita shari'ar musulunci ta tanada ne dangane da zanga-zanga nan, domin ko a cikin ku malamai wasu suna cewa babu laifi a yi zanga-zangar nan.
Kaman a'a, waɗanda duk suke faɗa cewa babu laifi a yi zanga-zangan nan, ka san mu da muke bin Ƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata na farko, so muna da tsari ta yadda ba ma fassara Ƙur'ani da hadisi akan fahimtar mu sai akan fahimtar magabata. Malam Shamsu, ƙa'ida ita ce idan an samu shugabanni, Malam Zaharaddin, idan an samu shugabanni suna yin abin da ba daidai ba, a matsayina na musulmi, a matsayinka na musulmi, shin annabi kafin ya bar duniya da ya karantar da addini shekara 23, wannan matsalar bai faɗa mana in ta faru ya zami ba? Ko haka kawai ya tafi ya ba al'umma kara zube, in ta faru su yadda suka ga dama? Shine kawai tambayar da nake. A nan gurin ne za ta bayyana ga cikakken musulmi wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake karɓar abin da ya masa daɗi da abin da bai masa daɗi ba a matsayin hukuncin annabi. Tambayar da nake yi, yanayin da aka samu kai da irin abin da shugabanni suke ba daidai ba, da kwashe dukiyar al'umma da abubuwa, shin manzon Allah kafin ya bar duniya shekara 23 haka bai ba al'umma Idan irin wannan yanayin ya faru su yadda suka ga dama, ko ya faɗa musu ga yadda za su? Ita ce tambayar da nake duk malaman da suka ce ya halatta a yi, ita ce tambayar da nake.
Amma malam, kamar Kamar malam, akwai wasu nasoshi haka na addini da suka ƙoƙarar suka ce kada a yi zanga-zangar nan, ko dai fahimta ce da fassara?
Ko shakka babu. Yanzu kaga wannan littafin Fi Riyadit Tafsir ne na Shehu Ibrahim Inyass. Lokacin da ya zo, yanzu abin da ya sa na ɗauko wannan, zan fara maka daga ɓangaren 'yan uwanmu 'yan ɗariƙu. Da ya zo cikin Suratul Ra'adi a mujalladi na 3 a shafi na wato a 231, lokacin da yake fassara cewa yana daga cikin fitina, sai yake cewa minal fitnati, yana daga cikin fitina manya amurun nasa, wanda zai zo ya umarci mutane bi mukhalafati daula, da saba wa daula. Sai ya ce walau kana daulatu zalima, ko da ko daular azzalima ce, ka zo ka yi abin da zaka tunzura 'yan ƙasa a hau rigima, ƙasa ta hautsi ne. Sai ya ce li anna hadha yusiru littirabati, domin wannan zai haifar da yamutsi, wa yusiru fitan, ya tayar da fitina. Sai ya ce fata'atu ulid daulati, yi wa ma'abuta shugabanci da'a, wa in kanu zalama, ko da ku waɗannan masu shugabancin azzalumai ne. Sai ya ce afdalu min alfauda, ya fi a tashi a yi zanga-zanga, a ɗauki wata hanya wacce za ta kawo yamutsi. Sai ya ce wa afdalu min al-ittirabati wal fitan. Da ya gama sai ya ce wa kullu hadha dakhilun fi fitnati, sai ya ce al fitnatu na'imatun wa yal'anu Allahu man aiqazaha. To kaga wannan idan daga ɓangaren yan ɗariƙu ne, to duk wanda yake so yana iya zuwa ya je ya duba tafsirin Shehu Ibrahim Inyass. Saboda haka fahimtarsa shine idan akwai shugabanni, ko da shugabannin azzalimai ne, duk abin da zai bayi zuwa ga a tunzura mutane a yi zanga-zanga a ƙasa, ƙasa ta yamutsi, yana ganin cewa wannan yana daga cikin fitina. To mu fitinar ce muke so al'umma ta kauce mata. Ta fuskar ragowar littattafan musulunci, ko muƙaddima ta risala ta Ibn Abi Zaid al-Qairawani mutum ya karanta, zai ga cewa wannan ita ce maganar cewa yin haƙuri da shugabanni, ko da ko a yanayin da ake ganin cewa suna yin ba daidai ba, yin fito na fito da su, ɓannar da za a kawo ya fi gyaran da za a yi. Wannan shine dalilin da yasa muke so a kauce. Malam Zaharaddini, a matsayinka na ɗan jarida, na jefa wata tambaya ɗazu. Na ce wannan yanayin da ake ciki da duk ake ganin shugabanni ba na yin abin da ba daidai ba, shin annabi kafin ya bar duniya ya ba da labarin irin wannan yanayin zai faru? Idan ya ba da labari yanayin zai faru, wane mataki ya ce mu ɗauka a matsayinmu na musulmi? A yi fito na fito da su irin wannan fito na fiton, ko a yaya? Ita ce ni ma tambayar da nake yi.
Abin da wasu za su ce, Najeriya yanzu ana fama da yunwa da rashin tsaro da tsadar rayuwa ko ta ina, kai ma ka ga gamsa cewa akwai matsala a ƙasar nan. To kamar idan ba a yi zanga-zanga ba misali, kamar akwai wata hanya da kuke da ita ne ta isar da sako ga gwamnati yadda mutane za su samu sauƙi?
Wallahi Malam Zaharaddini, ai na faɗa maka tun a farko, na ce dole mutum ya adalci ya ta cewa ƙasar nan akwai matsala, kuma yadda kaya farashin suke hauhawa da yadda mutane hanyar da suke rayuwa take zama, dole ka tausaya musu. Amma ga duk mutumin da yake yana da adalci, yana da insafi, ba zaluntar mu zai yi ba, ya san cewa matsalar al'umma a Najeriya babu wani abu da yake da alaƙa da al'umma da ya taso ba mu magana ba, mun faɗa wa gwamnati gaskiya ga abin da ya kamata a yi. Kusan ya sha maimaituwa a karatuna babu iyaka in ce idan gwamnati dole ne ce abu biyu. Na farko, hanyar da mutane za su samu abinci su rayu ya zama hanyar tana da sauƙi. Sannan na biyu, su samar wa da mutane tsaro a gidajensu, sannan su samar musu tsaro a hanyoyin da suke bi. Sannan kwanan nan kowa ya sani na maimaita cewa an zo an dasa mana babu babu guda 10: babu abinci, babu wutar lantarki, babu tsaro, babu lafiya, babu titina masu kyau, babu ruwan sha. Wa'annan babu babukan guda 10 na faɗa, duk mun yadda cewa akwai matsalolin nan. Amma tambayar da ni ma nake yi, idan an samu matsaloli irin waɗannan daga shugabanni, Shin annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama haka ya bar al'umma ce yadda ta ga dama, ko shi kuma ya faɗa mata ga abin da ya kamata ta yi in an samu irin wannan matsalar? Ni shine tambayar. Duk abin da manzon Allah ya faɗa in an samu irin wannan matsalar, to mu mun yadda da shi a matsayin magani, kuma abin da annabi ya ce mai wallahi in mun yi ba za mu taɓe ba duniya da lahira. Wannan abin shine muke faɗa ma al'umma, muke cewa ta yi. Hadisai sun tabbata ba za su kirgu ba. Manzon Allah ya kalli sahabbai da lokacin da yake magana da su, yana magana da su ne, amma dama ba su yake nufi ba, al'ummar da za ta biyo baya, cewa innakum satalqauna ba'di asara, za ku ga handima da babakire na akan dukiya ta gwamnati. Dan majalisa ya ɗiba, gwamna ya ɗiba, shugaban ƙasa ya ɗiba, minista ya ɗiba, wane ne ya ɗiba, a zo a saka mutane cikin matsaloli. Da annabi ya ce in an samu wannan handima da babakiren, ce mutane ya yi su tashi a yi zanga-zanga a yamutsa ƙasa, a kawo matsalar da ta fi halin da ake ciki, sai ce a'a, fasbiru, ku yi haƙuri, hatta talqauni alal haud, haƙurin ku zai sa mu haɗu da ku a taukin Kausara. Wannan shawarar da annabi ya bayar a matsayin nasiha ita ce da ba a yadda an ɗauke ta ba a Libya, ƙasar ta rushe. Wannan shawarar da annabi ya bayar ita ce da duk ƙasashen da suka samu kansu cikin matsaloli, bayan da suka ƙi haƙuri suka yi zanga-zangan, shine sai matsalar ta biyo baya bayan sun ɗauki wannan matakin. So mun yadda akwai matsala, amma abin da muke so al'umma ta gane, kar a ɗauki matakin da zai bayi zuwa ga matsalar da za a shiga ciki bayan abin ta kuma matsalar da ake ciki kafin abin. Shine kawai babban saƙon da muke so a isar ba. Abin da ya kamata a yi, ita gwamnati dole ne malamai su faɗa mata gaskiya, kuma ta tashi ce abin da ya kamata ta yi. Sannan kuma wato yana cikin aikin da malamai ya kamata ya zamanto suna yi, kar ya zama ana jin bakunansu a lokacin da matsala ta taso, sanda duk al'umma ke fuskantar matsala, to a ji bakin malamai suna magana akan matsalan al'ummar a lokacin da matsalar ta taso.
Dama akan nan ne malam Nake da tambaya. Abinda mutane suke ta magana shine cewa lokacin da wannan yunwa da rashin tsaro ɗin nan yake ta faruwa haka, ba a ji irin malamai sun taho gaba ɗaya irin haka ba, sun ce kar a yi irin ku je ku tunkari shugaban ƙasa, sai dai wani ya magana akan mumbari, wani ya ƙara magana akan mumbari. Kamar yanzu ana ganin kamar ana ma maganar an ba ku naira miliyan 16 16 ne haka aka ce, saboda ku zo ku gaya wa ya cewa ya baka dariya, ku gaya wa mabiya cewa kar a yi zanga-zangar nan, ku dinga kawo hujjoji na addini, ku ɗora ƙasar da ba akan addini take tafiya ba, amma a kawo nasoshi na addini a tafiyar da ita misali, saboda dai kar a yi zanga-zanga.
Yanzu da na baka misali na ce shi Ibrahim Inyass ya rubuta wannan a tafsirin shi, kuma duk littattafan aƙida na musulunci in ka lura za su faɗa cewa yana daga cikin usul na ahli sunna shine rashin fito na fito da shugabanni. Shin yanzu Shehu Ibrahim ya zai rubuta wannan a tafsirin shi kafin ya bar duniya, shi ma gwamnatin tarayya zama da shi ta bashi wani abu ta ce ya rubuta wannan abin saboda in matsala ta taso a faɗa? Ɗaya kenan. Abu na biyu, Malam Zaharaddini, wannan taron da aka yi, ni ba ma na daga cikin malaman da suka halarci taron, ballantana ma ya zama ina daga cikin waɗanda aka ba kuɗin. Abu na uku, ita maganan tuhuma an ba da kuɗi, ka san cewa Malam Zaharaddin, ni ɗin nan tun daga shekara ta 2011 akwai wanda duk sanda na faɗa abin da ya saba musu sai sun ce an bani kuɗi. Shekara ta 2015, lokacin da muka ce mu mutane kada su siyasa ta jam'iyya, sanda maganan sak ya taso, muka ce musu su siyasa ta cancanta. Idan za su yi zaɓe su duba ɗan takara cancantarsa, kar su kalli jam'iyyarsa. Da su mutanen gari suka ɗauko maganan cewa wata jam'iyya za su yi sak, ka san cewa ina daga cikin waɗanda haka aka yi ta tuhuma cewa an ba da kuɗi, cewa duk wanda ka ji yana cewa a zaɓi wato cancanta ƙarya yake yi, kuɗi aka ba shi yake wannan maganan. Ta zo ta wuce. Bana da muka ɗauko a siyasa, ban ɓoye ba, waziri na ce a yi, shi ma haka ake ta tuhuma, ana ganin wata kwangila ce na je na ɗauko. Mun zauna da waziri an yi wata yarjejeniya.
Ya ɗauko wasu maƙudan kuɗi ya bani, shi yasa nake yin wannan aikin. So ita maganan tuhuma cewa an ba da kuɗi, sannan in ka lura abin da wasu suka fitar miliyan 16 16 a cikin abin da suka zo ana irin wannan editing ɗin, kaga har da Malam Ɗahiru Bauchi da bai da lafiya yana zaune. Kai, a cikin wannan editing ɗin da aka yi na gashi daga Tinubu zuwa akan ɗin wane miliyan 16, ka san in ka bibiya zaka ga hatta shi Ibrahim ya sai da wasu suka yi editing, gashi daga Tinubu ya tura wa shi Ibrahim ya kuɗi. Dan Allah, yana lahira ne zai mai transaction ɗin miliyan 16? To ni dai in an bayar, ni dai ban sani ba gaskiya, dan ni ban daga cikin waɗanda ma suka je taron, ballantana a bani kuɗi.
To wani abu, malam, da ake magana shine ita wannan zanga-zanga da ake son a yi, mutane suna ta cewa wai ta bambanta irin zanga-zanga da aka yi a baya a lokacin tsohon mulkin shugaba Jonathan, haka inda aka ga malamai an yi zanga-zangar ba su fito haka sun yi magana cewa kar ai kar ai ba, sai yanzu ne. Menene bambanta ita wannan zanga-zanga da ake cewa za a yi da kuma wadda a baya malamai gaba ɗaya ba su fito haka sun ce kar ai ba, misali?
To wallahi ya danganta. Wanda ya san ni, ya san manhajina na karantarwa tsawon lokacin da ya sani, ya san mu'amalar da muke wa shugabanni a lokacin da suke mulki, wanda yake kai, ita ce mu'amalar da muke masa, kuma ita ce mu'amalar da muke ga wanda ya zo. Ai yana daga cikin matsalar da muka samu da wasu a wannan lokacin cewa hatta siyasa kada a yi ta jam'iyya, a yi siyasa ta cancanta, yana cikin laifin da muka yi wa mutane. So saboda haka in wasu sun yi, to kaga wannan wani abu ne wanda yake na daban. Amma dai mu mawƙifin mu kafin shi ya zo ya hau mulki mai malfa da kuma ya hau mulki da bayan ya hau mulki, wannan ita ce fahimtar mu, ba mu taɓa canza matsayi ba. Kuma ba inda na taɓa fitowa na ce a baya akan wani ina goyon bayan shi a fito a mai zanga-zanga, yanzu ne na canza na ce akan wani kar a ni, ba inda na taɓa yin wannan.
To akwai kamar wasu daga cikin ku malamai sun ce kuma zo a haɗa kai gaba ɗaya a je a samu shugaban ƙasa, ku malamai na arewacin Najeriya, ko isar da saƙon nan kafin zanga abubuwa su dagule. Da kuma a baya-bayan nan ana ganin cewa kamar ganin shugaban ƙasan ma yana nema ya zama wahala, saboda wanda ɗaya daga cikin mutanen da kamar Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya ce zai yi hanya a je a ga shugaban ƙasar, kuma abin ya zo an cire shi daga wani mukami da yake kai. Menene ya kake kallon za ku iya haɗa kanku, misali ku malaman arewacin Najeriya, ku isar da saƙon nan na jama'an Najeriya?
Ai ba na tsammanin ma dama in dai suna shugabancin nan don mutane ne. A lokacin da ake ganin ga wani abu ya taso zai durƙusar da ƙasa, to dole kuma su saurari mutane. Kamar yadda kowa ya sani, sauraron mutanen ne yasa aka iya taruwa, aka tara malami ya kai wajen malami 130, wanda na faɗa maka ni ban daga cikin ma waɗanda suka je taron. Amma dai abin da nake kyautata ma Allah zato, tsakanin ɓangaren 'yan ɗariƙa da ke gurin da ɓangaren ahlus sunna, wato 'yan izala, ba yadda za a yi a ce mutum a tara malami 130 a ce dukkansu mutanen banza ne, ba na Allah a ciki, dukkansu ba wanda zai iya wakiltar al'umma ya faɗa wa gwamnati gaskiya abin da ya kamata. In aka yi haka, to hatta addinin musulunci ma ba a yi masa adalci ba gaskiya. Wannan kenan.
A ƙarshe, mecece shawara ku ga matasan nan da suke ganin cewa malamai suna nema su hana su isar da saƙonsu ga hukumomi a wannan tsarin mulki na dimokuraɗiyya?
Wallahi hanyoyin isar da saƙo suna da yawa, Malam Zaharaddini. A matakin jihohi da Allah ba akwai gwamnoni ba, akwai sanatoci, akwai 'yan majalisu da mutane suka zaɓa waɗanda ake ce musu 'yan majalisan wakilai bayan 'yan majalisa na dattijai, akwai su ko babu? Dukkan mutumin da mutane suka san cewa sun zaɓe shi a matsayin wakilinsu, to suna da hanyoyin da za su iya bi. Ɗaya kenan. Sannan abu na biyu, hanyar da malamai suka bi ɗaya ne daga cikin hanyar warwarewar matsaloli wajen aje a tattauna, a faɗawa gwamnati cewa ga halin da take ciki don a yi abin da ya kamata. Saboda haka matsala ce guda biyu. Mun san cewa mutane na cikin matsala, kuma lallai muna goyon bayan duk matakin da gwamnati za ta bi ta ɗauka don al'umma ta samu sauƙi a yanayin da ake ciki, muna goyon bayan. Su kuma al'umma da kaga malamai suna ta wannan bayanin, musamman a Najeriya, Sun lura da cewa in an yi zanga-zanga guda 10, guda 9 ba a wanyewa lafiya. Ƙasashen da ake cewa ana yin zanga-zangan a wanye lafiya, ka je ka duba ka gani, za ka ga hatta kannukansu da dabbobinsu, tarbiyyar da suke musu ta bin doka ta sha bamban da tarbiyyar da muke da ita nan ta bin doka. Mu faɗa ma kanmu gaskiya. Wannan shine sana'a. Abu na uku, babu wani in kana so in baka misali, sai in baka misali yanzu. Ɗaya daga cikin ƴan uwa, Malam Abu Salama, da ya fito ya maganganu masu zafi cewa idan malami ya hau mumbari ya ce kada a yi zanga-zanga a turo shi, sanda ya faɗi maganan tawa waɗanda suke goyon bayan abin daɗi. Da ya dawo daga baya fahimci cewa kalaman da ya yi suna da zafi, ya janye, kuma ya ce ya janye kan maganar zanga-zanga. Ba a fa riga an fara zanga-zanga ba fa, ba kuma ce ma masu zanga-zanga ya kassi ba, amma tare da haka yanzu akwai waɗanda suka ce in an gan shi ko a mashin ne a ture shi, in an gan shi ko a mota ne a janyo shi. To yanzu shi da cewa ya yi a yi, sai ya ce shi ya fasa, amma waɗanda za su yi bai hana su yi ba. Yanzu wasu suna nan suna zazzagin shi, wasu sun fi halatta cewa an gan shi a mota a ture shi, in an gan shi a mashin a ture shi. Magana in an gan shi a mota ko a mashin a ture shi, magana ce ta fa a kashe shi ba. To yanzu kafin a shiga zanga-zangan, wannan shine matakin da suke ɗauka kan wanda suke ganin ya saba musu. Ya kake tsammanin idan an shiga zanga-zangan me zai faru? Shi yasa muka ce ba wanda yake da amincin cewa za a yi a gama lafiya, babu. Amma in abin nan, to kaga sai wannan shine dalilin da yasa kaga malamai suna ta ƙoƙarin kange mutane. Saboda haka mu muna goyon bayan dole gwamnati ta bi duk hanyoyin da za ta bi don ta sassauta wa mutane, ta kawo solution a halin da take ciki. Su kuma da ake cewa kar su yi, ana kallon ɓannar da ke faruwa idan an yi irin waɗannan abubuwan. Cikin kaso 10 idan an yi, da ƙyar za a yi ɗaya a watse lafiya, tara in an yi ba a watsu a lafiya. Kuma na baka misalai akan wannan.
A Sheikh Musa Yusuf Asadu Suna, DCL Hausa tana godiya sosai da ka kasance tare da mu, muna kuma yi maka fatan alkhairi.
To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.